An ce ka ce.
Wata sabuwar wutar rikicin cikin gidan jam'iyyar PDP ta ƙara taso da aka jiga-jigan jam'iyyar na gaya wa duniya cewa babu alamar ɗinke barakar da ke ɓararrakar 'yan jam'iyyar da ma za a tinkari gwamnati a wannan ƙasa. Yayin da ka ji can a cikin gidan jam'iyyar APC kuma wasu jigajigan jam'iyyar APC magoya bayan tsohon gwamnan da ya taka takarar shugaban ƙasa na gaya wa duniya cewa lallai irin halin ha'ula inda talakawan tare Najeriya ke ciki na yunwa ya isa a tunkuɗe gwamnatin Tinubu idan an je dandalin dire zaɓe.
Duk da kallon hadarin kaji da jam'iyyar adawa suke yi wa jam'iyyar APC daga wata shugaba Tinubu na cewa ba za ta tabuka abin a zuwa gani ba 2027. Tsohon jigo jam'iyyar APC da ya bulela tabbatar da cewa da sakan domin dai jam'iyyar adawan ba su ɗauki saitin kai kansu ga tudun mun tsira ba. Har ma an ji ta gefe guda tsohuwar minista Ngozi Okonjo Iweala tana tabbatar da cewa dai abin takaici ne yadda 'yan siyasa suka kuga cikin ayyukan sabbaba matsalolin tsaron da ke damun wannan ƙasa. Amma tana kaji jam'iyyar APC tana sukan lamirin jam'iyyar PDP akan hakilan sai shugaba Tinubu ya wartakin ministan tsaro Bello Matawalle. Da cewa APC da PDP ta ji da rikita ta rikitan shugabancin da ke cikinta.
Ana ci gaba da tunkuɗa tantama da tababa game da irin tarin kuɗin da za a sa a matsayin kuɗin man kamfanin Dangote. Domin ko an ji kwamitin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa domin sanin a nawa za a siya wa kamfanin matatar Dangoten ɗanyen mai na gaya wa duniya cewa ba lallai ne a bada tallafi a kamfanin Dangoten da aka ce idan Dangoten zai fito da man kuma zai farashi mai tsada ba. To ko ina aka kwana game da sama da naira tiriliyan 7 da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta tura cikin watanni 9 don tabbatar da farashin mai bai kazanta ba?
Da alamu dai tsuguna ba ta kare ba tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi kan mafi ƙarancin albashin naira 70,000 70,000. Domin sani da alkalma ke nuna cewa gwamnatin tarayyar ta zanzare naira miliyan 600,000. Jihohin faɗi suke cewa da sakaliya dai kamata a sake sabon lala. A gefe guda kuwa can kwamitin kula da gidajen gyaran hali ne da ke tabbatar cewa kwanta-kwantan da ake na kwantaragi a gidajen gyaran halin ya sanya dole ta faɗi wa 'yan kwantaragin cewa za dai su yi sakin na dafan kuɗaɗen su ma daman ba a getta ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 3821 daidai. Da yake dai ana bikin duniya akan na kiyama, gwamnan jihar Borno ya ƙara samun rashi na ɗaya daga cikin kwamishinonin shi. Wato kwamishina na biyu cikin shekara ɗaya da 'yan kwanaki cikin kwamishinonin da ya baiwa dama a gwamnatin jihar Borno. Inda a wani rana ta Litinin aka ji gwamnatin na sanar da rasuwar kwamishinan kuɗin jihar, Alhaji Ahmad Al'ahmad, da aka ce ya riga mu gidan gaskiya ne a wannan rana ta Litinin bayan jira ya fito daga ɗaki aka ji shiru. Inda da ƙarfi dai aka gaggaɓe ƙofar shi aka buɗe kawai aka gan shi ya riga mu gidan gaskiya. Gidan gaskiyar kuma amma ta hanyar kisa ita ce ɗaya daga cikin 'ya'yan manyan sarakuna a jihar Iko ya riga mu a wannan rana. Biyo bayan artabu da wasu 'yan bindigan da aka ce sun rungumo bindiga ne kawai suka shiga unguwar Ajiran da ke a Gunji area a Lekki, inda suka kashe wani matashi mai suna Demolan da ɗane ga sarkin Ajiran na yankin Lekin da ke Ikon, wato Alhaji Tijjani a Kintoyi. Yanzu haka dai an ce al'ummar yankin na zaman ɗarɗar ganin irin jami'an tsaron da aka jirge biyo ba rahoton wannan kisa a wannan unguwa. Game da rahoton sace mutane 150 a yankin masarautar Gobir da aka kashe mata sarki cikin 'yan kwanakin nan kuwa, rundunar sandan tare Najeriya ce ta bulla tana tabbatar da duniya cewa a gaskiyar magana ba ta samu labarin maganar sace mutane har 150 ba. Dama dai wani malamin jami'ar Dan Fodiyo, Farfesa Bello Bada, ne baje bayanin bayyana wa duniya Cewa akwai mutane akalla 150 tsakanin lokacin da aka kashe mai martaba sarkin Gobir zuwa wannan ranar da ya ce wannan mutane an riga an sace su, suna hannun 'yan bindigan. Da nan da nan aka ji mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ASP Ahmad Rufa'i ya bulla, yana mai tabbatar da duniya cewa rundunar 'yan sanda ba ta san da wannan sata ba. Sai dai shi shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu da ya ga manyan jami'an ɓangaren tsaro guda biyu sun riga sun aje mukamin su, sun ban mukamin ba kowa. Sanarwar da duniya ya wani rana ta Litinin cewa ya naɗa wasu sabbin mutane guda biyu da za su riƙe mukamin, inda ya sanar da naɗin Malam Muhammad Muhammad a matsayin sabon shugaban hukumar tattara bayanan sirri na tsarin tsaro, da kuma Mr. Adeola Ajayin da aka ce janye mukamin shugabancin hukumar jami'an tsaro na farin kaya wato DSS, wanda dukkanin su Bola Ahmad Tinubu ya ce sun maye gurbin waɗanda suka aje mukamin da ƙashin kansu ne. Game da irin zargin wasan kuran da 'yan kwangila ke wajen gine-gine da aikin gwamnati kuwa, masu wakilan tare Najeriya ce aka taɓa tana gaya wa duniya cewa a gaskiyar magana tana ganin za ta fidda sunan wasu 'yan kwangila da ke kwaɓa aiki ba ta da bin ka'ida ba, musamman ma dai game da gine-gine da ayyukan gidan gyaran hali a Najeriya. Da kwamitin masaukilan tare na da ke kula da wannan ɓangare ya ce a dole ne dai a ɗauki matakin tona sililin 'yan kwangilar da ke kwaɓa aikin da suka ga dama.
Ɗan Najeriya da ya yi sagadada yana kallon kwamitin majalisar wakalawan Najeriya wanda suka je gidan gyaran hali da ke Abakalikin da ake kwantaragin gyare-gyare. Amma suka ce abun fa ba inganci, ja kwaɓa kawai 'yan kwantaragin suke da kwanta-kwanta cayi. In ce ko ba ɗaga kara kuka yi domin 'yan kwantaragin su biyo dare su yi abin da ya kamata na miƙa masu gidan rana kwaimance ba. Domin ɗan Najeriya ya ce in dai da gaske ake, a matsayin ku na kwamiti umarni za ku bada cewa an canza 'yan kwantaragin. Ku miƙa minista kuma dolen dole a yakan. Amma irin wannan ƙararrawa, ɗan Najeriya ya ce ƙararrawa ce ta cewa 'yan kwantaragin nan ba su yi abin da ya kamata ba. Su biyo dare ko su biyo yammaci su sauke a ƙar. Kuna dafewa za ka ji ƙala kus an ce aiki ya yi kyau, a bar 'yan gidajen gyaran halin da fama da ata. Amma kuma menene ɗan Najeriya ya ce ba ku kukar zo ma ba kuma ba ku farau ba. Tsarin ne yake cewa duk wanda aka miƙa wa kwamiti fata yake ya yagi wani abu a cikin kwamitin. Shi yasa ake dambarwan neman kwamitoci masu gwaɓi musamman na man fetur, inda za ka rinka ja da dala. Amma shi ba Najeriya ma dai ba wannan ba. Fadi yake cewa ya dai kamata a getta domin tukunya ce ɗai matsala ta yi ya kada ta a wuce wurin, kuma shugaba Tinubu ya ce waiwai. Ta Najeriya ya ce ya ko ina maganan tirela 20-20 na shinkafar da aka miƙa jihohi oho.
Ta sai dai kuma daga fagen fafata zaɓen zakulo 'yan takarkaru na ƙana komi da ake a jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Igabi, zaɓen ne tashi sumulluƙi, inda aka ji babban magatakardan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, wato sakataranta Honorable Ibrahim Aliyu Soron, da ɗan asalin ƙaramar hukumar Igabi ne, yana yi wa duniya bayanin yadda aka yi aka samu maslaha tsakanin 'yan takara, tare da tabbatar da duniya cewa ba za su bari a buɗe ƙofar kaci baka ci ba baka ci ba kaci a zaɓen gama gari da za a yi na shugabannin ƙananan komi a jihar Kaduna.
Ciyaman ya yi bayani, kuma bayanin da ya gamsasshe, na san kowa ya gamsu, kuma kowa ya zo nan ne da niyyar zai jefa ƙuri'a, don abin da aka gaya muku kenan akwai zaɓe. Amma ganin abin da za mu fuskanta, in za ku iya tunawa shekara 4 baya a nan wurin aka yi artabu, an doke mu, an kama mu, an ɗaure mu, an sare mu, ba abin da bai ba akan zaɓen karamar hukuma. Amma wannan bai sa mun ji sanyi ko a fasa ba. PDP, wai kun shirya mu karɓi wannan karamar hukuma ko ba ku shirya ba? Kun shirya ko ba ku shirya ba? Ai kun shirya ko ba ku shirya ba? To in kun shirya, shi yasa muka ɗauki wannan matakin. Kowa ya san bala'in da ya fi su jefa mutane a Najeriya. Kowa ya san bala'in da yake ciki a nan jihar Kaduna. Musamman mu karamar hukumar Igabi ba tsaro, da yawan ƙauye kuma sun tashi saboda rashin tsaro. Kuma wannan abubuwan sun faru ne saboda rashin iya shugabanci na wannan jam'iyya ta APC. Abinda ka fi ƙarfin shi da yanzu ya fi ƙarfin. To ya za mu yi? Haƙƙi ne gaba ɗaya namu da mu da ku mu ga mun ɗauki mataki. Wannan matakin ya sa muka zauna muka ga bai kamata mu bari a je mu raba kawunan mu, duk yanda aka yi aka yi zaɓe wani sai ya samu soso a ran shi. Amma mun zauna yau kwana 3 an yi sun da ake ta yau da a ƙarshe Allah ya ba mu iko, ya ba da dama an samu maslaha. Jam'iyyar PDP ɗaya, kuma ɗan takarar PDP na shugabancin ƙaramar hukuma guda ɗaya ne a wannan ƙaramar hukuma ta. Dama mutum biyu ne suka sai fom: akwai Honorable Mahmud A. Yusuf daga Igabi, akwai Honorable Mukhtar Bashir Balarabe daga Jaji Binne Ward.
To mun zauna, mun kalla, mun yi abin da ya kamata mu yi, aka ce to lokaci ne na matasa. Wannan aiki kuma in matasa da gaske suke yi, za mu ba su aiki magana, za su fito su yi aiki. Sai shi dattijo Honorable Mahmud Yusuf, baya ga dukkan tattaunawa da dukkan bayanai, ya ce to ya janye, ya ci girma a yi wannan tafiyan, amma tare da shi. Mu kuma muka zama shaidu dukkan mu nan gaba ɗaya, dukkan stakeholders ɗin nan shaidu ne na matakin da aka yanke na goya ma Muktar Bashir Balarabe Jaji baya zama ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Igabi. Akwai wasu bayanai da muka yi wanda ke daga baya za mu neme ku, za mu sanar da ku wannan bayanan, amma an yi magana, an yarda, an sasanta, kuma yanzu za ku je ne ku yi zaɓe, shine affirmation. Kuma saboda dokan zaɓe, ko da an ce ɗan takarar consensus ne, sai an dangwala ƙuri'a. To yanzu shine za ku je ku dangwala wannan ƙuri'an, ya kasance in ma Muktar Bashir Balarabe ya zo shugabancin ƙaramar hukuma, da ƙuri'an ku ne ya zama shugaban ƙaramar hukumar Igabi. Muna fata, muna fata, muna fata wannan zaɓen da zamu yi yau cikin yardan Allah ya kasance zaɓe ne da zamu fara zakaran gwajin dafi na koren jam'iyyar APC, kamar yadda muka yi a wancan karan, duk mun fara koren su a zaɓen na majalisar tarayya da muka zaɓi Hussein Muhammad Jalo ya zama ɗan majalisa, suna ji suna gani kuma suka haƙura. To haka wannan ana wani barazana, ana cewa za a rubuta. Muna faɗawa, muna ƙara faɗawa, muna ƙara jaddadawa, gwamnati mai neman zaman lafiya ba za ta ce za ta rubuta zaɓe ba, dan mu a ƙaramar hukumar Igabi ko a jihar Kaduna ba wanda ya sai ce zai zauna ya rubuta mana zaɓe. Sun san yadda muka yi, kuma za mu sake dawa. Za mu kare ƙuri'an mu, za mu tsare ƙuri'an mu, za mu kuma tabbatar wanda muka zaɓa shi aka bashi. Ba mu san a zalunci kowa, ba mu san mu zalunci kowa, amma abin da ya ci zaɓe a bashi zaɓen shi.
Magatakardan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, wato sakataranta Honorable Ibrahim Aliyu Sona kenan. Lokacin da yake karin haske jim kaɗan bayan karkare zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugaban karamar hukumar Igabin, da daga nan ne sakataren jam'iyyar PDP ya fito, inda ya tabbatar da duniya cewa maganar kaci baka ci ba baka ci ba kaci ba za ta taɓa sabuwa ba. Yana mai cewa zaɓe sai dai idan ba za a zuwa ba, tun da jam'iyyar PDP ake yi, za su tabbatar da an tare dukkanin ƙuri'u.
Sai dai daga ci gaba da sakina da banzawarwar da ake buga ta tsakanin jam'iyyar PDP da APC kan lalle lalle, sai dai ƙaramin minista na tsaro Bello Matawallen Maradun shugaba Tinubu ya ta sake shi biyo bayan sagada sagada na matsalolin tsaro da madai zarge-zargen da ake yi mar. Rahotanni ne yake nuna da cewa dai an riga an karta layi tsakanin jam'iyyar APC da PDP. Domin a sa'ilin da PDP ke faɗi cewa ya dai kamata tun wuri a wartaki Bello Matawallen Maradun ɗin da gurfanar da shi. Ita jam'iyyar APC faɗi take cewa ya dai kamata PDP ta rufa mutane baki. Domin dai ga matsaloli nan shirge a cikin ta na shugabanci da madai na sulhun da ake tagen shi yana taɓarɓarewa. Kuma shi ya kamata an mai da hankali aka yi, ba maganar jam'iyyar APC ko kuwa 'ya'yanta da ke riƙe da madafi iko ba. Dama dai tuni alkalin ma ke nuna da cewa hukumar na zarmiya da waƙa cika ta EFCC ta fitar da sanarwar da ke tabbatar da cewa tana ci gaba da kallon yadda za ta kaya akan zarge-zarge da ake yi wa Bello Matawallen Maradun ɗin. Kawai sanar cikin kuɗaɗe naira miliyan 70,000 na al'umma jihar Zamfara wanda ya musu gwamna. Amma dai APC ke cewa PDP ta ji da matsalolin cikin gidanta, tabbar Bello Matawallen Maradun ya ci gaba da miƙewa akan madafiko domin kawo ƙarshen matsalolin tsaron da ke damu wannan ƙasa. Dama dai Alhamis ɗin makon da ta gabata ne ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar PDP Professional Support Movement, Ashiru Tukur Balle, na tabbatar da shugaba Tinubu cewa ya dai kamata tun wurfa a anshe madafiko na Bello Matawallen domin fuskantar tuhume-tuhume da ake yi mar. Sai dai can daga jihar Edo alkalma ne ke na da cewa dai takaran ɗan takaran gwamna na jam'iyyar PDP Ighodalo ya samu sahihanci da tambarin kotu ɗaukara tare Najeriya ta ce bayan tata da tantancewa. A ƙarshen kashe dai kotun ta mara baya hukuncin mai shari'a Inyang Ekwo na babban kotu tare Najeriya na sahihantar da zaɓen fidda gwanin da ya kawo Ighodalon a matsayin halastaccen ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP. Hukuncin da kotu ɗaukara tare Najeriya dai ya janye hukuncin mai shari'a Inyang Ekwo na babban kotu tare Najeriya inda ya yanke hukunci a 4 ga watan Yulin da ya yi fatali da zaɓen fidda gwanin da ya kawo Ighodalo akan madafi iko. Amma kotu ɗaukara tare Najeriya yanzu take tabbatar da zaɓen fidda gwanin cewa Ighodalo shine halastaccen ɗan takaran. Kuma delegate da suka zaɓe su 378 sun biyo ka'ida a jam'iyyance. Sai dai a gefe guda can daga PDP jihar Kogi rahoton nake na da cewa PDP Tana shirin ladabtar da ɗan takarar gwamnan ta, Sanata Dino Melayen, da ya bulla a ƙarshen makon nan yana ƙara cewa jam'iyyar PDP ta mutu. Biyo bayan matsaloli da ke faruwa a jam'iyyar da a shi dai an riga fa an yi kitso da kwarkwata. PDP ta gaza gyatta matsalar da ke cikin ta ma dai lamurra sun riga sun dame a jam'iyyar. Da dolen dole ya ƙara cewa jam'iyyar PDP fa a hali da yanayi da take ciki ba za ta iya tsina na wani abu ba a sararin samaniyar adawar siyasar wannan ƙasa. Wannan furici na Sanata Dino Melayen ne ma dai ya sanya jigo a jam'iyyar PDP kana ɗaya daga cikin dattawa a jihar Kogin, Ibrahim Ɗan Tsoho, ya bulla yana tabbatar da cewa dolen dole su tattauna domin yanke hukunci wa Sanata Dino Melaye da furucin nashi da ba za su lamunta ba, domin dai yunkuri ne dai na karya karsashin jam'iyyar PDP a jihar ta Kogin da ba za su aminta da hakan ba.
To sai dai kuma game da maganar rabon taki ga talakawan da gwamnatin jihar Kaduna ta yi da kuma shirin zaɓen kanakomi a jihar Kaduna. Ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, Malam Muhammad Dan Auta ne ya auko yana mai gaya wa duniya cewa wajibi dai su gaya wa duniya gaskiyar abin da ya faru game da takin da aka ce an tunkuɗa wa talakan da ya ce akwai zure. Yana mai cewa game da zaɓen kana komi kuwa, tun da naɗi aka yi a jam'iyyar APC, to zaɓe fa kamar jam'iyyar PDP ta lashe ne idan an fita fagen fafa ta zaɓe.
Na zo ne in fara taɓa gwamnatin jihar Kaduna, domin tun da ta zo na yi mata sukuti, na tasa ta a gaba, na fassara, na yi mata dukan shinkafar Hashimu, yanzu na sa tsabar ne a buhu, zan fara aunowa mudu mudu. Malam Isa. Bari in fara daga ƙarshe ƙarshe domin waɗancan na baya na tattara, ba yau zan yi bikin ko kaɓakin su ba. Shine Malam Uba Sani ya manta cewa al'ummar jihar Kaduna na yanzu ba irin na da ba ne. Malam Uba Sani ya manta cewa 'ya'yan jam'iyyar PDP ba irin su ɗaya da 'ya'yan jam'iyyar APC ba. Kallon yadda suke gara mulki, mun tabbatar suna haɗa dambu da tsakuwa ne. Wai gwamnan nan ne ya zo da bakin sa yake cewa wai sun raba trailer taki 500.
Amma an yi biki, kowa ya gansa.
Ya ƙwarai, an yi biki ƙwarai, ai bikin dama aka yi. A wajen bikin ne nake so in yi fassarar bikin. Tirela 500, ko da tirelar mota kara ce irin wacce muke yi ta yara, in ka jero tirela 500 daga Murtala su koya, wallahi sai ta kusa Maraban Jos. To ni na gansu lokacin da suka taso, Malam Isa, wanwe ma suka biyo. Daga inda suka taso wanwe suka biyo, suka fita nan, sai da suka je kawo sannan suka koma hanya. Saboda haka motocin nan gaba ɗaya in sun yawa su yi guda 20, amma aka kumbura baki aka ce 500.
Wannan na kaddamarwa ne.
Da kaddamarwa ai an gama.
A in an kaddamar akwai saura.
Na an gama. Wa za a ba takin yanzu? Kunu za a yi da shi ko dambu ko fura ko kuma kabakin tuwon gidan biki?
Ba ana masara shaƙe ba.
Ya Haƙuri, ya shaƙe, ai an gama shaƙa mata ita, an ma wuce. Malam Isa ya tsaya ya yi magana daidai da inda in muka ji za mu iya masa ma uzuri. Wannan babu uzuri akan ta, kuma mun tabbatar magana ba gaskiya ba ce. Sannan bari in gangaro akan cewa Malam Uba Sani, muna sanar da abubuwan da suke tafiya tare da ƙarƙashin mulkin ka a tsakaninka da kwamishinoninka. Wallahi kwamishinoninka abokan aikinka ne. Wallahi kwamishinoninka su ba a ɗaure musu fuska, ba a jifa su da fayil. Koko dai kwamishinonin su kenan a portfolio commissioner, amma babu schedule of duty. Muna sane da cewa kwamishina wai yanzu ba zai iya ganin gwamna direct ya ɗauko fayil, ya rungumo fayil, ya shiga ofishin gwamna don ya nuna masa abin da ake ciki ko abin da ike so ko abin da ake buƙata.
To me naku kuma?
Ba akwai namu. A to in aka yi haka, ashe jihar Kaduna shikenan ta fada tsumbula kuwar rashin kulawa, kamar inda muke kallanta ko muke ganin dama ba za ta haifi ɗa mai ido ba. To wannan ba abin da za mu damu da domin raka shi za mu in ya dai bakin rami sai mu tunkuɗa shi mu rufe. Mun sa abin da ke tafiya tsakaninka da kwamishinan ƙananan hukumomi, Malam Uba Sani. Ka sani mu mun iya bin track record. Saboda haka ina so ka sani cewa mun ji labari a baya kana cewa kai na kowa ne. To sai muka gane, sai muka ka sa mana taki a zaɓen ƙananan hukumomi masu zuwa, domin ba election kuka yi ba, selection kuka yi. Ya za a iya ce ana mulki irin na siyasa sai ka ɗauko mutum ɗaya kawai wai ma yanzu sai a ɗauko ɗan Zaria sai a bayi slot ɗin Kaduna North, a ce kawo mana ɗan takarar ciyama.
Amma maslaha, ai maslaha ke.
Ai maslahar mu ne muka yi maslaha. Consensus kenan ake magana da wani da wani. Tsaya mana.
Kun so ne da an fito wani jam'iyya ta rikice ko?
Ya haƙuri, Malam Isa, mu fa mun san me ake kira consensus. Wani na so, wani na so, wani na so, stakeholders da executive su zauna su tantance, su ba mai haƙuri haƙuri, su ɗauko wanda mutane suka ga suna fi so, a ce yi haƙuri wani, in ba a ba a fita filin daga. Ticket faɗin ƙwaya ɗaya ake bawa tun daga kansila hakan karamar. Wannan fa ba ina cewa ya farka ya tashi ya gyara ba ne, a'a, hakan muke so domin za mu turmishe su. Na tabbatar Malam Uba Sani, ka sani duk jaruntarka, duk ƙarfin halinka, duk dauriyarka, ba kai Malam Nasiru ba, amma sai da muka ci local gamman guda 11 a zaɓen ƙananan hukumomi. To kai a naka mun yi maka ƙwaya biyu domin mu surka cewa akwai APC yar karama a jihar Kaduna, domin mun kusa turmushe ta.
A ƙarshe ina so in gaya masa cewa ni Muhammad Ɗan Auta ina nan ina tattara shi, ranar da zan haifi cikinsa, billahi la ilaha illa huwa, in ya fito sai ya kasa nuna kanshi a matsayin shi na gwamna, domin jama'a za su satile mishi ƙaunar da suke masa da tunanin da suke masa cewa shi ɗan siyasa ne kafin zuwan yanzu.
Jigon jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, Malam Muhammad Ɗan Auta kenan. Lokacin da ya auko yana auna awan auna wa duniya irin abin da ya faru a rabon takin da aka ce an yi kyautar da ya ce an yi zura a tirel da aka ce an tunkuɗa. Tare ga yawa duniya cewa tun da dai naɗi kawai aka yi a zaɓen fidda gwanin jam'iyyar APC, ba a ba wa 'ya'yan jam'iyyar dama ba. To jam'iyyar PDP fa ta riga ta samu dukkanin damar damƙe kujeru idan an fita dandalin dire zaɓe. Sai dai kuma nan a shiya ta bin jihar Kaduna, sanatan shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Mistala, shine ya kaddamar da wani sabon tsarin koya wa matasa noman zamani karo na biyu. Sannan ya ba su irin shuka da jari, dukkanin shi dai a matsayin roman kaɗin da ya rungumo al'ummar shi. A wurin kaddamar da bitar koyar da wannan sana'ar noman zamani ne kuma aka ji AA Yaron Kirki Kajuru, Sardaunan Kajuru, wanda shine daraktan gudanarwa na ofishin Sanata Adamu Usman Mistala, yana cewa.
Alhamdulillahi, kamar yadda na yi bayani a satin da ta gabata lokacin kaddamar da koyarwa akan sana'an kiwon kifi ko noman kifi don riba, na ce sanata zai ci gaba da yin waɗannan abubuwan. Shi yasa kaga a cikin sati guda gashi mun sake dawowa, mun sake ciro mutane daga wannan ƙananan hukumi bakwai. A wai kuma za mu training ne ko koyarwa ne akan abin da ya shafi noma. Ka san idan ka lura, za ka lura in ka je karkar mu za ga ana noma, to amma saboda ba a zamanantar da aikin gonan ko noman, sai ka ga cewa a hekta ɗaya abin da ya kamata a samu ba a samu. Sai ka ga cewa wani a the end of lokacin da aka ce maka an yi girbi, a hekta ɗaya zai ga mutum yana samun buhu 20 ko ƙasa ma da haka. To a tsari yanzu na noma da aka zo da shi na zamani wanda ke ƙasashen duniya suka runguma, za ka cewa a hekta ɗaya ana iya samun buhu 120, ana iya samun buhu 100 ko buhu 80, mafi karanci shine ana iya samun buhu 60. To wannan idan ka ga ɗan bambanci ne kawai tsakanin tsarin wannan da wannan tsarin. Saboda haka ana neman a yi mutane a koyar da su, zo a zamanantar da su a aikin gonan nan. Kuma a halin yanzu ba wani sana'an da ya kai noma, babu. Saboda noma ne cikin watanni 2 zuwa 3 za ka zo ka sa dukiyanka, in ka tsaya ka bi yadda ya kamata za ka samu ninkin ba ninki akan halin yadda abinci ya tsada, ya yi daraja a cikin wannan abin. Saboda haka sanata yake ganin cewa ba za mu ɗauki cewa kawai ɓangare ɗaya ne za mu tsaya koyarwan ba. Mun yi na noman kifi, an yi na jakunkuna da koyan sana'o'i na hannu, yanzu kuma mun dawo kan aikin gona ne, tunda kai shaida ne, jama'a sun sani ba bai fi wata ɗaya ba mun zo mun rabar da taki, duk da a taimaka ma mutane cewa noman nan a yi shi, domin babu abin da ya fi noman yanzu.
To kome waɗanda suka amfana da wannan shirin tsarin koyon noman zamani da Sanata Mr. La ya koya musu za su ce?
Sunana Yunus Ahmad Algangarawi. Na fito daga cikin local government. Wannan abu na alkhairi ne wanda sanata ya kawo don ƙara ƙarfafa matasa da mata domin su dogara da kansu. To kaga wanda yake bauta ma al'umma, dama al'umma za ta bauta mishi. Al'umma dama ta zaɓo shi ne domin alkhairin shi, to kuma ga alkhairin ya ci gaba, an ninninka ne bisa abin da ake yi a baya. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce muna godiya, kuma Allah ya maimaita mana wannan abu na alkhairi da ake yi.
Ni ne mai suna Ayuba M Zango, wanda nake zaune a ƙaramin hukumar Kajuru. Taro ne wanda Mastala wanda ya gan darajar dan 'ya'yansa 'yan adam, musamman mu manomi, da ya kira mu domin a zo a fantar da mu domin bisa ga noman da muke domin ce da kawunanmu da kawunanmu. Shi yasa ya kira mu domin ya zo a kwayar da mu yadda za mu yi noma ba tare da mu yi wahala ba. Noman nan ne yana ce da ni da iyalina da kuɗin makarantu na iyalina. Shi yasa yau ni ma yana fariya da mutane bisa ga yadda shirin da Allah ya kaddara za mu kasance a kai.
Sunana Ibrahim Sani daga mazaɓar Afaka, Igabi Local Government. Shi mai girma sanata tsakiyar Kaduna, Distinguished Senator Lawal Adamu Mustala, shine ya kira ni. Alhamdulillahi, ko da zuwan da na yanzu da aka fara ma, daga gabatarwa mai gabatarwa na fahimci lalle akwai abubuwan da da ba mu san su ba, muna yi ne da ka ma zuwa mu yanzu sai kasance an ba mu abun kama a zamanance.
Kaɗan daga cikin wanda suka amfana da shirin koyon noman zamanin da sanatan shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Lawal Usman Adamu Mustala, ya koya musu kenan, lokacin da suke godiya ta da jinjina mai tare da tabbatar mai da ana tare.
Kusa dai a gefe guda, sojan baka siyasa nan ɗamurki kwamandan da ya fito yana faɗin lamura game da gwamnan Malam Dr. Uba Sani. Ya bulo yana tabbatar da cewa yanzu dai ya gane gaskiya kan manufofin kyautatawa Talakawa na Malam Dr. Uba Sani da cewa shi dama da ya muna na zato yayi, har ma yana warware kalaman tabbatar da cewa Malam Dr. Uba Sanin ba fa shi ne ya sanya aka da ke shi ba, kamar da faɗi a farko bambanci ne na fahimta.
Kaga dai bana shiri da gwamnan Kano Uba Sani, amma abin da yake dole ne ka ce masa lalle idan da ya kuskure to yanzu yana gyara game da harkar talaka.
Ta wace fuska?
Ta wajen ciyar da shi shinkafa, dawa, gero, sannan da mai, man girki da sauransu. Haka local government, ward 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 ake rabawa, ake ba talakawa. Takin nan yanzu tirela 500 ake raba talakawa kyauta, saboda dama kuɗin su. Yanzu dan me ba zan yaba masa ba? Duk wannan ike da kishin talaka zai yaba masa. Ka san mu dama Arewa Media Group ba mu da wani mutum da zamu ce wai shi gaba muke da shi, wallahi babu. Idan baka kyautata wa talaka sai mun yi rigima da kai, kowaye kai.
Amma komanda,
Na gamsu da abin da gwamnan Kaduna ike yi, na gamsu da cewa ina jin tausayin talakawa. Na yadda yanzu da idan yayi kuskure, yanzu ina yin daidai. A Kaduna a yanzu in ka ga abin da ike yi za ka yi mamaki na game da sauke amanar talakawa.
Akan wancan abuci, idan ka ce ka gamsu, ka je daki daki ka ga yadda yake sauka, ba wai a ce an fitar da abu a turawa.
To shi ba irin tafiyar tsarin rabon jihar Kano ake yi ba.
Ya yake?
Idan an ce local government kaza, local government ward nawa gare ta, ward kaza ne, sai a ce ina wakilan ward, ina mai unguwa, ina dagaci, ina yan siyasa, ina iyaye na wannan unguwar, sai a ce to ga kasan ku kaza. Sannan ya hada da wakili a je a ga yanda za a raba, ba a masa sama da faɗi.
Haka ake nasu.
A haka ake nasa, ba kamar irin na Kano bane da shugabannin za su zo su ɓoye, su je su ce sun raba sun yi ƙarya. Kaduna ba sa haka. Kaduna watan gwamnan ya sa ido akan cewa dukiyar nan ta talaka ce, shi riko aka bashi. Ko da yayi kuskure yanzu ina gyara. Dama kuma ka san cewa babu wani mahaluki a duniya da zai ce yana yin daidai 100% ƙarya ne. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi Allah ya huwa ce waɗannan kawai, sai kuma mala'iku da ba sa laifi, wannan haka Allah ya rubuta. Amma a yanzu ina gyara, a yanzu ina komo da mutuncin talakawan Kaduna, ina komo da mutuncin gwamnatinsa. Abu ɗaya ne zan bashi shawara, in rabu da watan 'yan siyasa, a ringa zargin akwai wata hukuma da take karkashin jiha wacce take kakkama 'yan siyasa. Ya huce wannan. Duk ɗan siyasa da zai zo iya adawa to ya zo ya yi, in ta ƙarya ce za ta bayyana, in ma ta gaskiya ce za ta bayyana. Yanzu wannan rabon takin ai gashi ya bayyana, wanda dole ne in faɗa. Kaga a matsayina na duk abin da ya same ni na san Allah ne ya ɗora mini, kuma jami'an tsaro suna nan suna ci gaba da bincike. Kuma amma ka san da yake ina da labarurruka da dama da yawa. Wannan abin idan ya fito, ni na tabbata cewa akwai abin da ake zargin gwamnatin jihar Kaduna wannan ba ta cikinsa, dan ni aka yi wa.
Ita gwamnatin da kace cewar ita ce ta sa aka yi ma
Eh, na ce maka akwai abin da ake zargi wanda ike ana cewa ita ce amma ba ita ba. Ba magana katsalan da bane, ni na yi shiru. Jami'an tsaro in ma ba su bayyana ba, za mu bayyana wannan hoton na wannan imu wannan ta'addancin da adres ɗinsa da komai za mu bayyana.
To amma
za mu faɗa wa duniya gaskiya ne. Shi yasa ina yaba masa, kuma gwamnan Kaduna muna fatan zai miƙe a haka, muna fatan kuma siyasarsa ta tafi a haka. To yanzu kuma muna son mu ba gwamnatin Kaduna goyon baya, mu ba ta goyon baya, mu fito mu faɗi dukkan ayyukan alherinta, duk kuma abin da i dace na shawara wallahi al'azimu zan ba shi na bane a wajen kwamanda. Amma a shirye nake da Arewa Media Group za ta ba gwamnatin Kaduna goyon baya a ƙarƙashin Uba Sani. Za mu faɗa Uba Sani gaskiya, uwa inda yanzu ike taimakon talakawa, to za mu fito masa da hanyoyi da zai ci gaba da taimakon talakawa don su sha roman demokuraɗiyya, ba su yi zaɓen tumun dare ba. Na yadda Uba Sani idan ya kuskure yanzu, to yanzu kuma ba zai sake yin kuskuren da har mutane za su fito su faɗa ba.
Sojan bakan kare muradin siyasa Honorable Abdulmajid Dan Mulki Kwamanda kenan. Yake baranta kashi daga jawaban shi na bayan da ya ce bai fahimci manufofi na gwamnan Malam Dr. Uba Sani ba ne na kyautata wa talakawa. Amma dai a cewa shi yanzu ya janye daga wancan munan da zato da ma dai janye kalaman zargin da ya cewa gwamnatin jihar Kaduna ce da sanya aka da keshin da ya ce ba haka fa lamuran suke ba. To sai dai a gefe guda shi limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talakawa Honorable Ubala Salman Duna, duk da yake na ƙasashen ƙetare ne dai ya bulla. Yana aiko da saƙon tabbatarwa da jagorori cewa akwai haƙƙi a wuyansu na talakawan da ya kamata su fidda shi a kowane lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Ina so in kira ga shugabanni tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ƙasa.
Wallahi Allah ba zai bakku ba. Wallahi Allah ba zai bakku ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai bakku ba. Ran Juma'a da ya gabata a 'Yan Kara a jihar Katsina, 'yan ta'adda sun yi awa 3 suna buɗe ma mutane wuta. Ranan kasuwa 'Yan Kara. Ƙananan yara suna cikin motan haya, 'yan shekara 6, 'yan shekara 5, 'yan shekara 2. Wallahi duka haka ake harbin su a kafa. Da an ɗago kafan yaro sai yaro ya ihu, harsashi ne a kafan shi sun karya. Da na tsofaffi da na matsakaitan tsofaffi da na mata da na maza. Wallahi ba iyaka. In an yi can ihu za a je sai an rasa mata wanda sai wancan ya ƙara ihu, sai wancan matan ta ƙara ihu, an rasa wajen wanda ma za a je a cece su. Sun karairaya musu kafa da kafaɗu da bindiga harbi. Kuma a ce kakkai magana saboda kar a hallaka ka. Su wa'inda ake hallakawa ba mutane ba ne? Wallahi za mu sadu ga Allah, za mu je gaban Allah. Kujerun da kuke zaune a kai kujeru ne masu mahimmanci. Duk dukiyan Dangote, talaka ba mahaukaci ba ne, bai je gidan Dangote ya mishi zanga-zanga ko ya je gidan rediyo ya zage Dangote ba ko ya aibata Dangote, saboda bai zaɓe shi ba. Yana can yana kasuwancin cin shi ne, yana neman kuɗin shi. Amma ku kuna zaune akan kuɗin mu ne, dukiyan mu ne, dukiyan Najeriya ne. Tinubu kafin ya hau shugaban ƙasa ba wanda ya je ya zage shi ko ya mishi zanga-zanga ko ya mishi wani abu. Shekaran shi nawa a Najeriya an taɓa mishi? Ya kamata ku sani talaka ya san me yake yi. Me yasa sai yanzu yake yi? Me yasa in an yi wannan maganan a ce ana inviting mutum ko a kama mutum ko a yi mutum abin da za a yi mishi? In akan wannan maganan ne, akan harbin yaran nan da ake yi da talakawan da ba su cin gani ba, yunwan cikin su kawai ta ishe su. Duk wanda ya ƙi mun hukuncin da zai mun, Allah ya isa, ban yafe mishi ba. Mutanen da ake kashewa su ba mutane ba ne? Akan me? Akan me? Akan me? Wallahi walakancin ya kai walakanci, kuma walakancin nan bai bar kowa ba, kuma zai je kan kowa. Kuma da demokradiyya ake mana wannan walakancin. Allah ya kawo girgizan ƙasa ga duk inda azzalimi yake, kowaye shi. Ina so in kira ga sarakuna, rawanukan da yake kanku wallahi ba rawani bane wa gairahu, rawani ne mai daraja. Ku rinka tunanin inda asalin wannan rawani, wannan asalin wannan rawani tun daga manzon Allah ne. Shehu Usman Dan Fodiyo ya yaƙi, ya abin da aka samo wannan daula, aka ba da tutoci ma masarautun nan namu. Amma yau dan Allah kuna lura da wannan, kuna tuna wannan rawanukan da suke kanku ga abin da ya samar da su. Dan Allah, dan Allah, gwamnoni da shugaban kasa da 'yan majalisu da sanatoci, dan Allah kuna tuna waɗanda suka zaɓe ku ko ma me kuka ba su, ku kuke kan wannan mukamin ake hango ku, duniya take hango ku. A ce talaka ya haƙuri, me yasa ba za a rinka ba barayi haƙuri su daina sata ba? Su kullum sai talaka ya haƙuri, ya ƙara haƙuri, ya mutu a yaƙi, ya mutu a wallahi ni dai ba zan daina Allah ya isa ba. Duk yadda zaka fassara ni, ka daɗe baka fassara ni ba. Kun san kuturu ba baƙon miki ba ce, kuturu ba baƙon miki ba ne. Allah na nan a madakata, Allah na madakata, kuma wallahi ba zai bari ba. Bi isni zalimi na badala. Kuma mutanen nan tun sukan su hau suka ce su ba musulunci za su yi ma aiki fa. Shugaban ya faɗa, mataimakin shi ya faɗa, amma wani ya hau duro ya ce musulunci zai ma aiki, daga baya kuma ya ce Buhari ne ya aiko ya ce ya zaɓa mutanen nan, don haka shi ya faɗa ya fita. To wanne za mu kama a ciki? Wai wanne za mu kama? Wanne za mu kama? Har aka mai da mutanen nan Imamu Musulun, kai ya fi ma Imamu Musulun, aka ɗauke shi ne musuluncin. Ba a taɓa wani mai da wani mutum shi ne musulunci ba sai wannan mutumin. Ana ma malamai tallan addinin musulunci saboda shi in sun bar shi. Ba a taɓa yi ba a Najeriya sai wannan karan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talakawa Honorable Ubala Salman Duna kenan. Yake karatun jawo hankalin jagorori kan fitakin talakawa duk da cewa yana ƙasashen ƙetaren da ya ce a yi wa al'umma fatan alkhairi kwata.
To sai dai kuma daga dagar dargar da kumar cikin gidan jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, ɗaya daga cikin gaggan jam'iyyar PDP kuma ɗan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Bode George ne bule na tabbatar da duniya cewa akwai babban rikicin cikin gida cikin jam'iyyar PDP fa, saboda haka mukamin da aka bashi ma na zama mamba a kwamitin sulhu na 'ya'yan jam'iyyar PDP ba zai karɓa ba. Bode George da ke baje bayani a wata kafar talabijin ya ce wajibi ne ya gaya wa duniya cewa ai abin da ya kamata shine a je a yi karatun tanatsu, a yi li'irabin abin da ya kawo tarwatsewar jam'iyyar a baya. A duba yadda aka fito da shugaban jam'iyya a ɓangare guda kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a ɓangare guda. Yanzu kuma gashi nan ya ce an maimaita ta yadda aka fito da shugaban kwamitin sulhu da sakatare duka a yanki guda. Yana mai cewa ka'ida ce fa tun lokacin da suka kirkiri jam'iyyar PDP a 1998 cewa dole ne a rarraba mukamai a Najeriya, kuma wannan tattara shi guri guda da ake bai dace ba. Bodejo da ke baje bayani akan dargar cikin jam'iyyar ya roƙi Alhaji Atiku Abubakar da Nyesom Wike da gwamnoni cewa kowa ya mai da mukaman shi.
A dawo a zauna a fahimci juna kuma a daina ɓararrakar junan da ya ce yanzu dai jam'iyyar ta rarrabe. Akwai 'yan jam'iyyar PDP magoya bayan Alhaji Atiku Abubakar, akwai 'yan jam'iyyar PDP magoya bayan Wike. Ga kuma gwamnoni su ma sun karta layin da ya ce idan dai ba ɗinke wannan baraka ba, to babu ko shakka jam'iyyar PDP dai tana cikin wani hali. Sai dai kuma wannan bai hana ɗaya daga cikin na hannun daman tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma tsohon minista Rotimi Amaechi da ya taɓa zama gwamna a jihar Rivers har shekara 8 gaya wa duniya cewa jam'iyyar APC ita ma tana cikin rikita-rikita da za ta iya faɗawa tarkon talakawa a Najeriya ba. Chief Eze Chukwumeka Eze na hannun damar Rotimi Amaechi ne kuma ya bulle na cewa ya ga irin caccakar da jam'iyyar APC a jihar Rivers ta dinga yi wa Rotimi Amaechi. Wai har ma da zargin cewa Rotimi Amaechi na rumba-rumban rintan ganin ya rari ƙaramin rufta Tinubu a tarayyar Najeriya idan an je zaɓen shekarar 2027. Da a cewar Eze, ai ba sai an haka wani rami ga Tinubu a zaɓen shekarar 2027 ba. Ta gayyara talakawa da halin kuncin rayuwa, yunwa, tsadar abinci da tsadar rayuwa da halin haula na ɓangaren tsaro sun isa talakawa su yi alƙalancin tabbatar da sun tunkuɗe Tinubu a ranar zaɓe. Wannan kuma na zuwa ne a dare lokacin da dogon dakon da 'yan Najeriya suke yi na ganin matatan man Dangote ta kawo mai mai sauƙi a Najeriya ke neman gabza karo da tasgaran da aka kwamitin da shugaban ƙasa Tinubu ya kafa domin ƙayyade farashin da za a sayar Dangote ɗanyen mai a naira da kuma nawa ne shi Dangoten zai sayar 'yan Najeriya idan ya tace man. Na gaya wa duniya cewa a gaskiya idan dai ta kai daga-daga, to gwamnatin tarayyar Najeriya ba za ta ba da wani tallafin kuɗi don ganin wai man Dangoten ya yi sauƙi a Najeriya ba. Kwamitin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa ƙarƙashin jagorancin ministan kuɗi a tarayyar Najeriya Wale Edun ya ce ana nan dai ana ta ci gaba da tattake guri ana ta zama. Domin cikin watan da muke shirin shiga na Satumba, kamfanin matatan man fetur na Dangote zai fara tace man fetur yana kawo 'yan Najeriya. Amma dole ne a duba a nawa ne zai siyar a naira, kuma a nawa ne zai sayar ɗanyen mai a naira saboda a samu sassauci da sa'ida. Da ya ce irin tallafin da kamfanin kamfato mai ke bayarwa idan ya shigo da mai daga ƙetare, to ba fa lallai ne kuma a baiwa kamfanin Dangote ba. Abinda ƙungiyar dillalan mai a tare Najeriya ke gaya wa duniya cewa idan aka yi hakan fa, to man Dangoten ba zai taimaka a Najeriya ba domin zai tsananin tsada. To sai dai da yake mu babu wata tsada a tsamo saƙonin da muka tsiyayo, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa, Salaman ce ka ce, ku faɗa wa Bola Ahmed Tinubu, shin mutanen da aka kama masu zanga-zanga ba su da 'yancin yin zanga-zanga ne? Sako daga fagacin Mai Gana. Mai wannan sako ko ya ce, 'yan adawa kudan da ya sai Dauda Iliyan Abba, insha Allah. Sakon Ado ɗan Kani gidan wanzamai doka kudan. Shi kuwa mai wannan sako cewa yi, ai duk wani ɗan Najeriya ya shiga tara, ba ma uku ba, domin ba wanda zai maka tayin abinci, in ka zo ka ga yana ci. APC Allah ya saka mana. Sako daga Abdul unguwar Karfe Zaria City. Sako mana gaba ko ya ce, an ce ka ce ku isar mana da sakonmu wurin ministan tsaro ya taimaka a jajirce wajen samar da tsaro a ƙasar nan. Sako mana gaba ya ce a faɗawa Uba Sani takin da aka raba a jihar Kaduna mu dai talaka ba mu gan shi ba. Wasu 'yan jam'iyyar APC ne kadai kawai suka kashi mu raba. Sakon Yusuf mai balansa ya gangara. Shi kuwa mai wannan sako ya ce waɗanda suka kashe sarkin Gobir da sauran jama'a ai ga su ga Allah nan. Sakon Musa Keti Abuja. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alkalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babba abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse madafin iko su tabbatar na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan madafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin na ma saura kwanaki 1005 ne dindin ga dukkanin masu muzuran matse madafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su wani arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kamar abin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kamar abin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma da aka ci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauke da ikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A hoku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawan hauro shugaba Azurwa Jabo Lantina ba ya ja shi kai. A tama ya bi ɗirere ya dumbaje haurora ya yi sautin garrandan jirgayin bulbulo zuwa durin na turi. Bayan da ya hiɗi wa hauro biyawa ɗiyan zagir zagir cewa su hankuri.
Ba haurora a hauro biyar, da matin inni ba hauro biye ya shina ta gizata. A zurwa da bolan tuna ba je ba haurora na buɗanci makan kulayi. Ba hauro biye ka sharɓi da waliya, da mahaurora a zurwa da bolan tuna baya ka shiga boni shekaryar har ɗai zaka dagire da jimrau dole ka ga tishi mara mai daga asirwa da bolan tuna baya hauro biyawa dan ka ja mai haurora an ja tawaliya maishi a zaɓi zankan dubun bibiya da dadishirin ukwawa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.